Watan Ramadan, shekaru 1443 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 7 ga watan April, wato watan huɗu na lissafin miladiya shekara 2022. Sannan kuma mun haɗu ne a wannan masallaci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da gama da Allah bi rahmatihi ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, da ke nan birnin Jimeta a jihar Adamawa a tarayyar Najeriya. Mun haɗu ne domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadana kamar yadda aka saba. Muna addu'a Allah ka nufe mu da dacewa da abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka sa wannan Alƙur'ani da muke karantawa ya mana jagora tun daga nan duniya har zuwa gidan aljanna. Muna addu'a ga jagororin wannan jiha, da farko mai girma gwamnan jihar Adamawa da mai martaba Lamidon Adamawa, da dukkan iyaye da maluma na wannan jiha, musamman shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, daraktan agajin jihar Adamawa, da shugabannin ƙungiya na jihar Adamawa, da shugabannin kwamitocin tafsirai, da kuma 'yan jaridu, musamman kwamitin social media. Muna addu'a Allah ya haɗa mu a cikin ladan nan baki ɗaya, kuma Allah ya tasirantar da wannan karatu kusa da nesa, ya sa ya zamo dalili a gare mu na samun rahamar Ubangiji. To ya kuma sauraro, in ba amince ba, muna cikin wannan sura ta Suratul Baqa, Suratul Mu'minun, wanda kuma insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya jiya. Akramukallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam dangane da kafircewa da suka yi da saƙon da Allah ya aiko Annabi Nuhu da shi, sannan Allah ya farar da wasu al'ummomi kuma bayan Annabi Nuhu. To duk lokacin da wani annabi ya zo da saƙo daga Allah, duk maganar ɗaya ce. Shi abin da yake ɗauke da shi kan ba su ma maganar su ɗaya ce. Maganar ita ce ƙaryatawa da aibantawa da kuma jifan shi wannan manzo da muggan maganganu, ko a ce makaryaci ne, ko a ce mahaukaci ne da makamantansu. To lokacin da wannan manzo ya zo yana isar da saƙon Allah, wa qala mala'u, sai waɗanda suke shugabanni manya-manyan gari, min qaumihi, daga cikin mutanensa da aka aiko shi zuwa gare su ɗin, alladhina kafaru, amma kafirai daga cikinsu, wa kadzabu bilqa'il akhirati, kuma waɗanda sun ka kafirta, suka kafircewa saduwar lahira, wato bil ba'thi ba'dal maut, da tashi bayan mutuwa, ba su yi imani in an mutu za a tashi ba. To waɗannan daga cikinsu kuma su har yanzu Allah ya ce wa atrafnahum, muka ainihin basu, ai an amnahum, muka ni'imta su bil mali wal walad, da ainihin wato ‘ya'ya da kuma dukiya. Kaga kenan su ne manya, ga dukiya, ga matsayi, ga ‘ya'ya, kuma gashi an aiko da wanda suke ganin bai kai su ba. Allah ya ce mun ba su wannan fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya. Da manzon ya zo isar da saƙo, sai suka ɗora faɗin cewa ma haza, wai ai shi wannan manzon bai kasance ba illa bashar, face mutum ne, adamiyun, ɗan adam kawai, mithlukum, misalinku, Hasali ma ya kulu mimma ta'kuluna fihi minhu, yana ci daga abin da kuke ci daga gare shi, wato ma'ana abin da kuke ci shi yake ci. Wa yashrabu, kuma yana sha, mimma tashrabuna, daga abin da kuke sha, ai kama tashrabun, kamar yadda kuma kuke shan abin sha haka yake sha, yadda kuke cin abinci shi ma haka yake ci. Dan haka yaya za a yi a ce wai shi ɗin nan wanda yake kamar kowa amma ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi? To ku sani, wala in aqatum basharan,
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
To ku sani har yanzu, wala in aqatum basharan mithlakum, hakika in kuka kuskura kuka bi wani mutum kawai da ya zo yake cewa wai Allah ne ya aiko shi, alhali shi ɗin nan ba kowa ba ne, kamar ku yake, ba wani bambanci tsakanin shi da ku. Wallahi in kuka yadda kuka bi shi, innakum idan la khasirun. A wannan lokaci kuma wallahi kun zamo daga cikin masu tabewa, ai kun zamo masu hasara, ai jahiluna, kun zamo jahilai waɗanda ake karkatar da su. Wai ku duba wannan martani fa, makiya Allah ne, maƙaryata saƙon da Allah ya aiko annabinsa da shi suke gaya wa mutane cewa kar a yi imani da wannan manzo. Saboda haka, kamar yadda muke ta bayani ‘yan uwa musulmi, shi addinin musulunci duk abin da kaji ya faru ko kuma yake faruwa a zamaninmu, to ba yanzu aka fara shi ba, an riga an daɗe da fara shi. Ƙaryata masu wa'azi, jifansu da mugayen maganganu, da kuma cewa kaga jahili, katon jahili wanda bai san komai ba iyakacinsa rayuwar duniya, amma wai shi zai rinka ba da umarni ko kuma shi zai rinka jujjiya waɗanda suke kan hanyar Allah da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ba yau aka fara shi ba. Allah ya ce,
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
To shi wannan manzon da ya zo muku yake muku wa'azi, yake tunatar da ku cewa ku bar bautar abin da kuka gada iyaye da kakanni, ku bi abin da ya zo da shi daga Ubangijinsa. Wai daga cikin abin da yake karantar da ku, yake nuna muku, yake muku alƙawarin cewa wai ku tuna fa in kuka mutu za a tayar da ku, za a yi wa kowa sakamakon abin da ya aikata. Wanda bai bi Allah da abin da shi wannan manzon ya zo da shi ba, za a shigar da shi wuta. Wai kuma wanda ya bi Allahnsa, ya bi abin da ya zo da shi, zai samu rahama a shigar da shi aljanna. Wace irin magana ce wannan? Ai daga ciki yana gaya muku ayyu'idukum aminane ayyu'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa izaman annakum mukhrajun. Wai cewa ku ɗin nan yana muku alƙawarin cewa, ko yana ainihin yi muku barazana da cewa fa in kuka mutu, bayan kun mutu kuka zamo ainihin tulbaya ba'dal mauti, bayan mutuwa kuka rididdige, kasusuwanku suka bushe suka zama farare, babu nama, kuka zamo ƙasa, kuka saje da ƙasa, wa izaman, kuka zamo kasusuwa kawai, annakum mukhrajun, wai ku ɗin nan za a tayar da ku, wai za a rayar da ku bayan kun mutu. Yaushe ya taba ganin cewa wanda ya mutu an dawo da shi duniya? Yaushe ya taba ganin cewa al'ummomin da suka gabata suka mutu wani ya dawo daga cikinsu? Kai, wannan abin da ke gaya muku fa ba gaskiya ba ne, in ji shi, in ji waɗannan manyan gari waɗanda suke ba su yarda da Allah ba. Suka ci gaba da cewa,
هيهات هيهات لما توعدون.
wai wannan abin da ma har kuke sauraron su suna gaya muku, kai ku sani fa, haihata haihata, sam har abada, faufau, wannan abin da suke gaya muku, limatu aduna, da abin da suke muku wa'adi da shi cewa in kuka mutu za ku tashi, har abada ba za taɓa yiwuwa ba. Hasali ma in hiya, ita rayuwar gaba ɗayanta,
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
ai Kam da ake cikinta ba komai bace illa hayatun duniya, sai wannan rayuwar da muke yi, muke raye a cikinta ta duniya kawai. Saboda haka bayanta babu wata rayuwa kuma. Saboda haka in muka rayu a duniya din kawai na mutu, wato ainihin sai mutuwa na haya, wato ma'ana ya mutu al'aba wa ya hayal abna. Kawai duniyar juyawa ake yi ai. Idan iyaye suka tsufa sai su mutu su bar guri wa 'ya'yansu, 'ya'yan kuma su ci gaba da rayuwa, su ma su hayayyafa. Idan kuma su ma tsufa ta kama su, su ma su zo su mutu, shikenan kuma waɗanda suka mutu ɗin to babu wani tashi kuma da za a tayar da su ballan su sake wata sabuwar rayuwa. Wai ku kun yadda suka fassara kenan. Da Allah, wannan magana da suke yi ba ta yi kama da waɗanda suke 'yan duniyan zamaninmu ba, masu cewa daga duniya sai ina, sai Kaduna. Sun yi kama. Wanda ya ci gaba da sabon Allah, ana masa wa'azi ya ce kai, ku bar mutane su hole, ku bar mutane su shakata, kun matsa wa mutane da wa'azi, komai a ce ba kyau. Za ka ɗan sha giyan kama a ce haramun, za ka je ka yi zinan kama a ce Allah ya hana. Duk wani abu dai ko ina kun bi kun tattare cewa komai Allah ya hana komai. To ai duniyar nan fa daga duniya sai Kaduna. Me yake so ya faɗa maka? Yana so ya gwada ma kenan cewa wato shi ma bai yarda bayan an mutu za a yi tashin kiyama a yi hisabi ba. Amsar kenan kawai. Sai dai watakila ka ce tun da yana cikin hukumar musulmi, daɗin hira ya kawo wannan zancen, amma ba gudugun kafiri ba ne shi. To amma duk hanya ɗaya suka ɗauka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, maganganun bakunanmu, maganganun bakinmu, mu san irin abin da za mu faɗa. Kada mu zama muna izgili, wacce izgilin nan maganan harshe sai ya sa mutum ya yi asarar musuluncinsa. Allah ka tsare mu. Wani yana faɗa ne ko don a yi dariya, ko don a cewa ne ya fi kowa iya magana, ko kuma don a cewa ne ai majalisa ba ta cika, hira ta kankama sai wane ya zo. Allah ya sauwaƙe. Ya manci faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Tauba. Qul abillahi wa ayatihi.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
To duk waɗanda suka ɗauka cewa wai ka yi magana ka ba wa mutane dariya, kana ganin kamar gwaninta ne, har ka je ka runtumo abin da zai halaka ka ya raba ka da addinin Allah, to mu kiyaye harsunanmu. Allah ya ce kul ka tambaye su, abillahi yanzu da Allah ne? Eh? Wa ayati, ko da ayoyin Allah ne? Ko da manzon Allah ne? Kuntum tastahzi'un, kuka zama kuna yin izgili. Ana maganganu na banza, ana maganganun batsa, ana maganganu, ana ma hatta waƙa da kiɗa ana yi da ayoyin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce la ta'taziru, masu yin haka kar su kawo wani togo, ma'ana kar su kawo uzuri, kar su kawo wani hanzari su ce dan kaza muka yi. Matukar magana ta kai ga yin ridda, kad kafartum ba da imanikum, hakika kun kafirta bayan da ku musulmi ne kafin ku yi wannan magana din. Saboda haka kenan ya kamata duk mai magana ya san abin da zai faɗa. Duk yadda hira ta yi daɗi, ka san abin da za ka faɗa. Kar ka je garin burge mutane kuma ka yi asaran addininka gaba ɗaya. Saboda haka ya kamata a kiyaye. Waɗannan kafirai suka ci gaba da cewa
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
To kun ga kalma ɗaya ce tsakanin gaskiya da ƙarya. Masu gaskiya duk sifar su iri ɗaya ce, haka nan maƙaryata da masu ƙaryatawa su ma sifa ɗaya ce gare su. Mun ji abin da ya faru da annabin Allah, annabi Nuhu alaihi salam.
Lokacin da ya zo yake wa'azi, me suka ce da shi? Suka ce in huwa illa rajulun bihi jinna. Ko ba haka ba?
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
A karatun da muka yi, abin da suka faɗa masa kenan. Suka ce a ai wannan da ya zo yake cewa shi manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. A'a, bai kasance ba face wani mutum ne wanda yake aljanu sun taba shi, ya samu tabuwa, ya samu ciwon hauka. Don haka da ya zo yake cewa Allah ne ya aiko shi, ai wannan taɓaɓɓe ne. Don haka fatarabbasu bihi hatta hin, ku ƙyale shi, ku rabu da shi zuwa wani lokaci zai iya gaba, ko ya mutu, ko kuma in ya samu waraka ya dawo ma ya dan da na sani me yasa ya faɗi wannan kalma. To kun ga abin da aka faɗa annabi Nuhu kenan. Shi ma wannan annabi abin da suke gaya masa cewa in huwa, ai suna cewa wato shi wannan manzo bai kasance ba illa rajulun, face wani mutum iftara ala Allah kadhiba, wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ga Allah, wai ba Allah ne ya aiko shi ba. Saboda haka kowanne kaga sai aka bambanta, wancan kai sai suka ce mahaukaci ne shi, wannan kuma suka ce ya kirkiri ƙarya ne ba Allah ne ya aiko shi bai jingina ga Allah. To waɗannan da irinsu da kuma zamanin da maganganun suke faruwa a cikinsu, kowanne ya sha bamban, amma manufar ɗaya ce. Saboda haka kada ka yi mamaki don ka zo kana wa'azi, kana faɗin gaskiya, ba wai sai ka hau kan teburin wa'azi ko mambarin wa'azi ba, ko a cikin gidanku ne, in ma mace ce aka same ta a cikin gida mai tsayawa akan gaskiya, mai faɗin gaskiya, mai ɗora 'ya'yan gida akan gaskiya, ƙarshe sai a ce mata ko mahaukaciya ma watakila, ko kuma a ce ba abin da ba za a zarge ta da shi ba. Haka nan ka gwada da kanka a cikin familin, wanda ya shahara a cikin family wajen tsayawa akan gaskiya da aiki da gaskiya da faɗin gaskiya da ɗora 'yan uwa akan gaskiya, shi ma sai an nemi wani suna an makala masa. Bayan aka fara ba. Saboda haka suka ce ai shi wannan manzo ya ƙirƙiri ƙarya ne, ba Allah ne ya aiko shi ba, ya danganta shi ga Allah cewa wai shi ɗin nan manzon Allah ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wato ainihin a wa ma nahnu lahu bi mu'minin, suka ce ai mu game da shi ba za mu yi imani ba, ai wato ma'ana ba za mu gaskata shi ba, ba za mu yarda da abin da yake faɗi ba, kawai ƙaryarsa yake faɗi. Allah ya sauke. Kun ga wannan ta faru ga ma wanda yafi kowa gaskiya, shine wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kafin ya zamo annabi manzo a jaziratul Arab gaba ɗaya an yi ittifaki ba wanda ya kai shi gaskiya, ba wanda ya kai shi amana, ba wanda ya kai shi kirki, ba wanda ya kai shi dacewa a ɗauki amana a bashi. Lokacin bai fara wa'azi ba, amma lokacin da ya zo ya fara wa'azi sun ce da shi mahaukaci, sun ce da shi ɗan dabo mai sihiri, sun ce da shi ƙarya yake yi, ba abin da ba su faɗa ba a kansa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wannan ana haƙurtar da dukkan wani wanda ya kama tafarkin magabata na ƙwarai cewa ya yi haƙuri, duk cutarwar da za a yi masa ba shi ne farau ba, waɗanda suka gabace shi an riga an yi musu. Don haka in an yi masa ya ɗauka cewa dama kamar shafan mai ne, suna ce ta rayuwa kawai. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
قال رب انصرني بما كذبون.
To al'amari ya yi nisa. Duk lokacin da kuka ga annabawa waɗanda suke ƙaunar mutanensu kuma suke cikin mutanen nasu, suka zo suka yi wa mutanen nan wa'azi, amma mutanen nan saboda tsabar kangara da sakin hanya suka ƙi yin imani da abin da annabawan nan suke karantar da su. In har abin da zai sa annabi wanda shi a cikin mutanen nan mutanensa ne, ba abin da yake da kwaɗayi kamar su gyaru su zama mutanen kirki, amma ya yi addu'a cewa Allah ya halaka su, Allah ya taimake shi a kansu, kaga tura ta kai bango. Shi yasa mu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu ƙara gode wa Allah. Wallahi akwai darussa a cikin Alƙur'ani. Daga cikin abin da ya kamata mu ƙara lura, Duk annabawan nan da aka halakar da mutanensu sai sun yi wa'azi, sun yi kira, sun ɗora mutane akan hanya, a cutar da su, ƙarshe abun ya gallabe su, ce ya Allah, mun mai da al'amari zuwa gare ka, ya Allah ka taimake mu akan mutanen nan. Taimakon Allah kuwa akan ƙaryata manzonsa shine ya halaka wannan mutanen kawai. Amma mu annabi sallallahu alaihi wasallama kun tuna ya je Ta'ifa don isar da saƙon Allah, an jefe shi, an ƙaryata shi, an ji masa ciwo, an yi masa rotse, jini tun daga tsakar kansa har zuwa tafin kafansa. Allah ya aiko da mala'ika cewa duk abin da yake da buƙata a yi da mutanen nan yanzu kawai ya faɗa a gaba da su gaba ɗaya. Amma me ya ce? Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri mutane na, ba su gane ni ba, ba su san ni ba, ba su san matsayina ba. Kai, haƙuri sai annabi Bahaushe yayi gaskiya. Ai wannan manzo Allah ya ƙara yaba mana shi cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Ku duba yadda Allah ya faɗi mana waye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah yake gaya mana wane ne shi, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hakika manzo ya zo muku, ma'ana mun aiko da manzo min anfusikum, daga cikin ku, kun san shi, an san mahaifiyarsa, an san mahaifinsa, an san tarihinsa, an san nagartarsa da amincinsa da amanarsa da gaskiyansa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
عزيز عليه
Ku duba, ya zo ɗin nan yana cike da tausayi a gare ku, duk abin da zai dame ku manzon ya fi ku damuwa. Bil mu'minina raufur rahim, game da mu'minai mai tausasawa ne, mai tausayi ne, mai jin kansu ne, baya son nauyi ya hau kansu, balle ya musu addu'a da za su halaka. Allah kenan. To mu ne fa al'ummar wannan manzo. Don Allah da mu da manzonmu yake da tsari irin nasa daga Allah Maɗaukakin sarki, da waɗanda kuma suka gundiri annabawansu aka yi musu addu'a suka halaka, daidai muke da su? Wallahi ba daidai muke da su ba. Shi yasa ɗan uwa musulmi, duk wanda ya rayu a wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai yi abin da Allah ya gafarta masa ba, ya kai koli wajen kasancewa matsiyaci. Allah ka tsare mu. Ku duba mu a shekarun rayuwar duniya ba ma kaiwa irin shekarunsu mun koma ga Allah. Da sai ka ga yaro sabon balaga shine ɗan shekara 200. Yanzu za a samu ɗan shekara 200 a duniya? Wallahi in ba musulmi ba ne, musulmin ma in ba makaranci ba ne ko kuma wanda yake bin sunnan annabi ba, in ya kai shekara 100 ya fara sakin hanya. Da wuya a yi hira da shi ya kawo maka labari tiryan-tiryan, sai wanda Allah ya ga dama a cikin bayinsa na ƙwarai. Amma su waɗancan magabata fa, za ga ɗan shekara 1000, za ka ga ɗan shekara 500, ɗan shekara 700, duk suna raye. Sannan mu da shekarunmu bai kaiwa nasu, sannan kuma mu koma ga Allah, mu kuma sai Allah ya mana abin da bai musu ba. Me abin da Allah ya mana bai musu ba? Allah ya ba mu Qur'ani, Allah ya ba mu ƙasa ta zama masallaci gare mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu istighfari, wanda su istighfarin su ba irin tamu bace. Yau duk tobarar da ka aikata, duk abin da kika aikata, in muka roki Allah muka koma ga Allah muka yi istighfari, Allah zai yafe mana. Amma su idan suka yi istighfari ko in suka yi laifi, to faɗin istighfari da baki baya sa akan kare musu wannan zunubin. Sai dai a yi ta yakan juna a zubar da jini, wanda jinin su ya zuba, zuban jinin nan shine tsarkin su, shine istighfarin su. Mu ma haka ne? Ba haka muke ba. Sa'annan Allah ya ba mu abubuwa da yawa, daga ciki akwai daren Lailatul Qadari wanda muke cikin watan Ramadana, Allah ka datar da mu da shi.
Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadr nan ya fi ainihin watanni 1000, shekara 84 a taƙaice. A ce misali, bayan ka balaga, shari'a ta hau kanka, ka rayu a duniya daga balagarka, ka rayu sama da shekara 50 ko 60 a duniya, kuma Allah ya taimake ka, ya yi maka baiwa, duk shekara sai ka dace da daren Lailatul Qadari. Masu bugawa ku buga mana lissafi, shekara 83 uku, ba ma da hudun ba, shekara 83 sau 50 nawa ne? Eh, 83 sau 50 dubu nawa? 2000? 4000. To kai shekaran ka 80 ne kawai a duniya ko shekara 70, amma ka yi aikin ɗan shekara 4000 da wani abu, ai kai ma girme su. Babu al'ummar da aka bata wannan garaɓasa sai mu, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan fa kaɗan kenan daga cikin abin da aka ba mu garaɓasa. Bayan Lailatul Qadr din, ga aikin hajji, ga azumi, ga sauran ayyuka, ga ciyarwa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka. Allah ka tabbatar da mu a cikin wannan al'umma, ka ɗauki rayuwarmu da imani, ka tayar da mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma sauran al'ummomi ba haka ba ne, ba su da wannan garanti din, ba su da wannan gatar, mu kawai Allah ya mana. Saboda haka duk wanda Allah ya mishi gata, in ya nemi canza wannan gatar, ƙarshe zai shiga uku. Me nake nufi? Shine Allah ya mana baiwa da musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ki yarda da cewa Allah ya masa wannan baiwar da ni'imar, to ƙarshe in aka tashi masa azaba, azabarsa sai ta fita kowa. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
To al'amari fa ya riga ya kai ƙarshe. Bayan ya yi addu'a cewa Allah ya taimake shi a kansu, tunda ba masu yarda da Allah ba ne, Allah ya ce, ƙala sai Allah ya ce, amma ƙalilin, to shi kenan ba damuwa, a dai saurara zuwa ɗan wani lokaci kaɗan, la yusbihunna nadimin, za su waye gari suna masu nadama. Ma'ana duk abin da kake gaya musu ɗin nan ba sun yarda ba, masu ɗan lokaci kankani sai sun yi nadama. A wani lokaci? Lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Idan aka sare kan mutum kuma zai yi ihu ne? Ai ko mutuwa, wanda ya fi ka ƙarfi ya kama kai ya makure kai ya dake ka, kana ihu kana cewa na mutu, ka mutu ne? Ai wanda ya mutu baya faɗa, sai dai a cewa ne ya mutu. In ka ji mutum yana ihu, wai wani bahaushe yana cewa wato wahalar ta kai wahala wadda ba a iya yin kuka sai dai a yi hamma. Ka san aka da ku ba a iya kukan ba, sai nishi ko hamma. Allah ka tsare mu. To saboda haka su lokaci ya riga ya kore musu da za su yi nadama, amma ba su gano ba. In ta zo kuma ko sun yi nadamar ba su yi amfani ba. Idan mutum ya wawa kayan ji shi a lahira, zai yi nadama ne a dawo da shi duniya kuma a karɓi nadamarsa? Ba ta yiwuwa. Saboda haka yan uwa musulmi, anan ake gyarawa. Yanzu muke da lokaci, wanda suka koma ga Allah sun riga sun koma. Mu muke da damar da in abin da muke aikatawa ya saba wa Allah, mu ci gaba da istighfari. In abin da muke aikatawa ya dace da abin da Allah yake so, muna da damar da za mu ƙara kuma Allah ya ƙara mana. Allah ka taimake mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce za su ainihin yi nadama nan ba da daɗewa ba. Sai Allah ya ci gaba da cewa
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء.
Na'am.
فبعدا للقوم الظالمين.
To shikenan al'amari ya zo ƙarshe. Dama duk wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Manzon nan ya zo ko manzannin nan sun zo sun yi ta gwada musu girman Allah akan su bi Allah, suka kiyarda su bi Allah din, suka dora bin son zukatansu. Allah ya ce fa akhazatuhumus sayhatu bil haqqi, kawai sai tsawa Allah ya aiko mala'ika Jibrilu Ya yi tsawa ta dace da abin da Allah yake nufi ya yi da su da wannan tsawa, shine mai shine halakar da su. Allah ya ce nan take faja'alnahum, sai mun ka sanya su bayan mun halakar da su, gusa'an, muka sanya su suka rididdige gaba ɗaya, kai ka ce ainihin wato gona ce aka ɗebe amfanin gonan bayan ta bushe, dabbobi suka zo suka ci karmamin, suka zo suka yi rididdiga ta ta yi daga-daga, babu su. Duk wannan girman jikin, duk wannan ƙaryar da suke yi, duk wannan halittar da suke da ita mai girma, ta zama abin tausayi, ta zama kawai ta saje da ƙasa. Wa yake da wannan iko? Allah. Kenan a sai kaga duk wanda kaga yake abin da ya ga dama, yake ganin kamar an manta da shi ko ba ko kuma shi yafi ƙarfin Allah ne, bai fi ƙarfin Allah ba. Ah, abin da zai baka tsoro, wanda kaga yake ganin sabon Allah da yake yi lokaci ne ya bashi, don Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi ƙarfi, abin da zai baka tausayi shine kana raye in ka ji tarihinsa yayi abin da babu kyau, yau tsufa ta kama shi, sai ka tausaya masa. Ba ma tsufa ba, da ƙarfin nasa da komai, a jarrabe shi da ciwon kai, sai ka tausaya masa. Ko a jarrabe shi da ciwon haƙori, ko ciwon ido, ko ɗan kakkare a yar ƙaramin yatsa, ya kasa bacci. Daga nan Jimeta sai ya tafi Yola Town cikin dare, kowa yana bacci, ya ɗora kan yatsan aka yana ta ihu. Sai ka ce ba shi ne mai sabon Allah nan ba, sai ka ce ba shi ne katon nan ba. Saboda haka duk abin da kaga mutum yake, Allah kawai yana kallon sa ne. Amma ana ƙyale shi ne watakila ko ya gyara ko ya tuba. Allah yana ƙaunar mu, shi yasa ake tai mana wa'azi. Wa'azi alkhairi ne ya uwa musulmi, wa'azi akwai albarka a cikinsa. Wa'azi idan a cikinsa an ji cewa abin da mutum ke aikatawa wa'azi ya biyo ta kansa abun ƙwarai ne, Allah yana son sa. Domin me? Allah yana so ya ƙara, ya ninka, don a ƙara masa lada, don a ƙara masa matsayi a gidan aljanna. Haka nan idan wa'azi ya biyo ta kan laifi, mutum yana aikata abin da ba daidai ba, ya ji ana wa'azi a kai, shi ma Allah yana son sa. Wace irin ƙauna ce Allah yake masa? Shine Allah yana son ya tuba, ya bar laifin nan, don ya sadu da Allah ba tare da ko zani na laifi a tare da shi ba. Ƙauna ce. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
To an gama da waɗancan, labarinsu ya wuce, abin da suka yi an yi musu, sun ƙi imani da Allah, sun gajiyar da bayan Allah manzannin Allah, sun ƙaryata su, sun jefe su da munanan kalamai, Allah kuma ya gwada musu gazawarsu. Bayan an gama da al'amarinsu, Allah ce thumma sa'an nan an sha'ana ai khalaqna, mun ka halicci min ba'dihim bayan su, ai min ba'di halakihim, bayan mun halakar da su, muka halicci qurunan akharin, wasu ainihin al'ummomi kuma daban-daban. Muka halicci wasu alƙaryu da mutanensu daban-daban kuma suka yi ta biyowa baya. Wato ainihin ƙarn ba da ƙarn, wato ƙarni ba da bayan ƙarni, wato ainihin min ƙarnin ila ƙarnin, tsakanin ƙarni zuwa wani ƙarni, 18 sana, na shekaru 18 kuma muka aiko da wasu annabawan da mutanensu kuma sababbi. Wal qarnu 80 sana, wato kuma a nan ya ci gaba da cewa ƙarnin ya ƙunshi shekara aƙalla guda 80. Saboda haka muka gabatar da waɗancan, muka halakar da su, muka ci gaba da gabatar da wasu halittun kuma sababbi. Allah ya ce
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Mai girma da ɗaukaka ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Wato wajen halakar da mutane in suka yi laifi, Allah ya ce ba a gaggauta halakar da mutane idan suka yi laifi, lokacin halakar da su ɗin bai yi ba, kuma ba a jinkirta musu daidai da ƙanƙanin lokaci.
Idan lokacin da za a halakar da su yayi, sai a halakar da su kawai. Saboda haka waɗancan da kuka ji an halakar da su, to lokacin halakar da su ɗin ne yayi. Waɗanda kuma suka yi laifi ko a yanzu ne da suke cin moriyar rayuwa ba a halakar da su ba, to lokacin su ne bai yi ba. Tana yiwuwa su tuba kafin wannan lokaci. In ko ba su tuba ba, to in aka halakar da su, to madawa masu ita ce wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa:
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Na'am.
كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
To dama ita wannan rayuwa, kamar yadda bayani ya gabata, duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da manzanninsa su yi mutane gargaɗi, su yi mutane wa'azi, to wasu daga cikin mutanen da ba su yarda da waɗannan manzanni ba, ba za su gushe ba, aikin da magabatansu suka yi na ƙaryata manzannin da cutar da su, shi ma haka suka ci gaba da yi. Allah ta thumma sa'an nan arsalna rusulana tatra, muka ci gaba da aiko manzanninmu kafin lokacin da aka aiko annabin ƙarshe, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ana ba shi labari cewa muka ci gaba da aiko da manzanninmu tatra, ai muttabi'an, wani bayan wani, ba'daha ala athari ba'd, wato ma'ana wannan yana kan wato diddigen wannan. Da zaran manzo ya zo, annabi ne, bayan ya kau za a biyo bayan shi da annabi wane, annabi wane da mutanensa su ma su zo su kau, a biyo bayansu da annabawa, har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam, har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce kullama jaa ummatu rasuluha, yayin da duk wani annabi ya zo ainihin mutanensa da gaskiya da ainihin wato saƙon Allah Maɗaukakin sarki, mafiya yawa kazzabo, sai su ɗora ƙaryata wannan manzon, suna cewa abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne, kamar yadda muka ji ga sauran annabawan da suka gabata, an ƙaryata su, an musu sharrin cewa suna tare da hauka ko kuma ƙirƙirar ƙarya suka yi suka jingina zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan ba su fasa ba, mu ma ba fasawa muke ba, in ji Allah. Ya ce fa'adba ana ba'dahum ba'dan, sai muka ainihin wato biyar da sashen su wato ainihin bayan sashe da halakarwa. Tunda ba su fasa karyatawa ba, mu ma muka ci gaba da abin da suke yi. In suka zo, wanda suka yi imani sun yi imani, wanda suka karyata, abin da ya faru da waɗancan na halakarwa, mu ma muka ci gaba da halakar da waɗanda suka karyata ɗin nan. Waja'alnahum, kuma mun ka sanya su a haditha, suka zamo kawai babu wani tarihi mai kyau a tare da su, sai su zamo kawai labarai abin karantawa. Ai da an yi Samudawa, ai da an yi Adawa, ai da an yi mutanen Annabi Lot, ai da an yi mutane kaza da sauransu. Yanzu an tambaye ka ina ba Yahudi akwai shi, ina ba Samude akwai shi, ina waɗanda suka yi Lutu a zamanin Annabi Lutu? Babu su, duk an halakar da su. Kenan wanda suke luwaɗin su ma a yanzu ba za su kushe ba, za a halakar da su in ba su tuba ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka al'amarin Ubangiji ya ‘yan uwa musulmi, duk wanda yake bin dokar Allah a yanzu zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to tabbaci hakika yana gwada maka koda a zamanin sauran annabawa ya rayu, muminin zamanin nan shi ma. Haka nan duk wanda kaga ya kafirce wa wannan zamani da wannan annabi da wannan littafi, to ina tabbatar maka da makircin da suke kullawa, to koda ya rayu a zamanin annabawan da suka gabaci Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama, to shi ma gidansu ɗaya da wadancan kafiran. Allah ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, babu abin farin ciki mutum kan kullun ya gan shi cikin imani, kullun ka ganka mumini ne kai, duk wata harka ko hulɗa da za a yi ta addini da kai ake yi. In baka je ba, hannunka zai je. In hannunka bai je ba, baka je ba, zuciyarka tana can tare da masu aikin alkhairi. Wannan abun ƙwarai ne, ƙwarai da gaske. Wallahi baiwa ce, ba kowa ke samu ba sai zababbe. Allah ka sa muna daga cikin zababbu.
Saboda haka ‘yan uwa musulmi, bayan mu muna irin waɗannan abubuwa, mu kwadaitar da iyalanmu, mu kwadaitar da matanmu, mu kwadaitar da 'ya'yanmu. Duk harka ko duk aiki na addini in za a yi, ya zama na kawai ba kai kaɗai mai gida za a ganka a gurin ba. In ba lalura ba, ka kama hannun 'ya'yanka ku je da su, ka sa musu uniform ɗin agaji, ku zo masallaci tare da su, inda duk ake wa'azi ku je da su, wajen tafsirai ku halarta tare da su. In ma kyauta za ka yi ko ana neman fi sabilillahi, ka yi wata karantarwa, kai ne za ka ba da kuɗin, ɗebo kuɗin a aljihunka, ba ma yaron ka ɗan ƙarami ya je ya miƙa. Wallahi karantarwa ce. Sa'annan mu sadar da zumunci. Duk sadda ka tashi za ka je garinku ko wajen dangin uwa ko dangin uba, ta so ‘ya'yanka maza da mata a gaba ku je da su. Kai ko ba za ka samu daman zuwa ba, ‘ya'yan uwa musulmi, Allah ya kawo mana sauƙi. Na sha buga misali, da ₦200 ka sai ka shiga aljanna. Kamar yaya? Ba gashi muna cikin azumi ba? Watakila wani iyayensa ko danginsa ko sirikansa ba a nan cikin Jimeta suke ba. Wasu suna Ganye, wasu hattan goma suke watakila, wasu kuma suna nan Gire. To koma a ina suke? Kuɗin da ke cikin wayanka ₦200 ne. Watakila wata tsohuwa ce dangin mahaifiyarka, ko wata tsohuwa ce dangin mahaifinka, ko dangin matanka, babanta ko mamanta. Kai, gaskiya fa ga watan azumi ya kama, ba mu gaisa da soya kan da wacce ba, su goggo wacce duk ba mu gaisa ba, ga babban mu a wuri kaza. Kawai sai ka ɗauki waya, ka buga waya. Wataƙila wayan ma ba tasa bace, shi dattijon ko dattijuwar, na jikoki ne ko 'ya'ya wanda kake da namban su. Sai ka kira wayan, yawa ne, kuna lafiya? Lafiya. Ina su kawu? Ai gashi nan. Aka kai masa waya, dattijo mutumin da wa ke magana? Ai wane ne, wane eh, wane wane, ya kira sunan babanka kenan fa. Kai, Allahu akbar, Allah ya maka albarka, Allah ya ji kanwa ne. Wallahi ka jefa ka tafi. Wani alaƙarsa da Allah, billahi la ilaha illa huwa, ba sai ya daga hannu ya ce Allah ya mun kaza ba, ko amin ya ce Allah ya karɓa. Saboda haka sai ya ce wani Allah shi ma albarka. Bayan ya ce Allah shi ma albarka, Allah ya karɓa. Allah ya ji kanwa ne, babanka kenan. Allah ya ji kan wacce, mahaifiyarka kenan. Suna kabari akan ₦200 ka sama musu jin daɗi da addu'ar da insha Allah za su shiga aljanna, za a tseratar da su daga azabar wuta. Saboda haka ƴaƴa na gari, billahi allazi, tattalin su ake yi. Mu koya wa ƴaƴanmu, mu ci gaba da yi, mu yi zumunci. Allah ka taimake mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce menene?
فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Wato ainihin Allah ya ce a na'am, fabudan liqaumin la yu'minun. Wato nesanta daga rahamar Allah ta tabbata ga mutane waɗanda suke ba su yi imani ba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma Alkur'ani mai girma. Allah ya ci gaba da cewa
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
To ga magana tana ta gangarowa. Allah yana gwada mana, yana gaya mana gwagwarmayar da magabata suka sha, da mutanen kirki da mutanen banza. Wannan musara'a, wannan gogoriyo, wannan competition, ai tun farkon duniya aka fara ta, tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin mai kyau da mara kyau. Haka ake ci gaba har duniya ta tashi. Saboda haka kar ka ɗauka cewa wannan labari kawai ake gaya mana cewa ya zama tarihi, ba a yin shi a yanzu, har gobe ana yi, nan gaba ma za a yi. Ma'ana wanda suka yarda da Allah da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama Ba daidai suke ba, ba ɗaya suke ba da waɗanda suke ƙaryatawa, suka ƙaryata kuma suke ci gaba da ƙaryatawa. Allah ka tsare mu. Allah ya ce kuma sa'an nan arsalna Musa wa akhahu Haruna, muka aika ga Annabi Musa, wato ma'ana muka aiki Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun bi ayatina, da ayoyin mu tis'a, ayoyin nan guda tara. Daga cikin su akwai hannun Annabi Musa alaihi salam, idan ya sata a hammata sai ta fito tana haske kaman ƙwallon tarki. Sannan ga sandarsa. Sannan muka aiko shi har yanzu ainihin wato a ga lokacin da suka tsokani Allah mutanen Fir'auna, daga cikin ayoyin akwai kwarkwata, akwai kwaɗi, akwai ruwa, akwai jini da makamantansu. To duka waɗannan ayoyi ne guda tara waɗanda Annabi Musa ya zo da shi, wanda suke gaskatar da annabcinsa da kuma manzancinsa. Amma duk da haka waɗanda Allah ya aiko shi zuwa gare su, waɗannan ayoyi ba sa sun yi imani ba. Annabi Musa alaihi salam da shi da ainihin ɗan uwansa Annabi Harun, Allah ce mun aiko su da ayoyi guda tara, wasu sultanin mubin, da kuma ainihin hujjoji mabayyana, wato ma'ana wadda kawai zaka gansu ka ƙara tabbatar da cewa waɗannan ba su suka aiki kansu ba, ba maƙaryata ba ne, annabawan Allah ne. Mun aike su ne ila fir'auna, zuwa ga fir'auna.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Allah ya ce mun aike su ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da ainihin wato mashawartansa manya-manyan na kusa da shi, kamar su Hamana, waɗanda suke kullum kamar yadda Bahaushe yake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafaji. Shi duk abin da yake yi in bai samu magoya baya ba, ai ba zai yi ba. Saboda haka da yake cewa abin nan menene, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, cewa ban san
ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
To kaga shi makaryaci wanda yake magana sa ba ta gaskiya bace akan al'amarin Ubangiji, nan take zaka iya gane shi. Tunda ya ce shi bai san kuna da wani Ubangiji ba wanda ba shi ba, to me kuma na gaya wa Hamana cewa ya yi masa sanadi, ya yi masa gini, ya hau sama ya je ya gamu da ubangijin Musa? Kenan ai ya san akwai wani ubangijin kenan. Saboda haka shi yasa kaga wato a gidajen manya-manya, gidajen sarautu, tunda yawancin sarautunmu na arewa musamman musulunci ya gina gidajensu, musulunci ne ya asasa gidajensu. Shi yasa suke tare da wasu masu ankarar da su. Da zaran mai girma ko mai martaba ko wani mai sarauta zai yi katobara, sai a rinka ankarar da shi, hattara hattara, ko ba haka ba, ya kula kar ya yi su ulda baka. Saboda haka kaga su ba su zama irin su Hamana ba da Fir'auna. Saboda haka duk lokacin da Allah yake nufin jagora ko shugaba da alkhairi, sai ya bashi mashawartan ƙwarai. Saboda mai da ya karkata sai su ɗora shi akan hanya. Amma idan zama ne kawai wanda yake an taɓa cewa Fir'auna wata ran sun keɓe da Hamana, yake cewa wai an ce Hamana mummuna ne sosai. Da ya kalli Hamana ce ka, amma Hamana lallai ban mulmula ka da kyau ba. Wato mana wai bai halice shi da kyau ba. Yanzu kai Fir'auna kai za ka gaya mu wannan magana don muna goya maka baya, makarecin banza, kana cewa kai Allah, ƙarya kake, kai ka san ba Allah ba ne kai. To ko ma ya dai al'amari yake, kaga dai su kansu sun sani. Yawa, su kansu sun san cewa abin da suke kawai suna rubin mabiya ne. Shi ya san shi ba Allah ba ne. Su da suke zuga shi kawai sun san shi ma ba Allah ba ne. Allah ya sauwake.
Saboda haka yawancin abin da yake faruwa kenan. To Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Musa ne da Annabi Haruna zuwa ga ainihin Fir'auna da ainihin wato mashawartansa manya-manya kamar su Hamana da makamantansu. Allah ce fastakbaru, sai suka ɗora yin girman kai anil imani bi Musa, daga barin yin imani da Musa wal ayat, da waɗannan ayoyi guda tara da Annabi Musa ya zo da shi daga Allah madaukakin sarki. Wa kanu qauman ali, sai suka kasance mutane ne masu ainihin wato sabon Allah da kuma tilastawa da kuma ainihin wato uzura wa mutanensu wajen wulaƙanta su. Halin da suka kasance a cikin kenan, ba sa yin imani. Allah ya ci gaba da cewa
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Faƙalu, sai suka ɗora faɗin cewa a nu'minu libasharaini, yanzu waɗannan za mu yi imani da waɗannan mutane guda biyu, ‘yan adam ne fa kamar mu, da Musa da Haruna, wai yanzu su ɗinnan ne suka zo kuma wai mu yi imani da su? Eh, alhali su ɗinnan libasharaini mithluna, da mu yi imani da mutane waɗanda suke mutane ne kamar mu. Kai, in ma akwai daraja da fifiko, ai mun fi su, domin wa qaumahuma lana abidu, ai mutanensu, zuriyarsu, haulansu bayinmu ne. Wayan saboda Allah, ɗan bawa, ɗan mai hidima, ɗan talaka, wai ya zo kuma ce shi ne zai mana wa'azi mu ji shi. ‘Yan uwa musulmi, ba a faɗin haka? Wasu ba sa faɗin haka? Wai shi abin da yake dubawa ya san asalinka, to sai mai kuma? Ai asali da kirarin wato dangantaka ba ta cika sai da imani. Ku tuna Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo ya tarar da wato ainihin halin da wasu suke faɗi akan Bilal, Annabi ransa ya ɓaci, ya yi maganganu ƙwarai da gaske da daraja da fifiko na wanda yake mumini akan wanda yake duk alaƙarsa da baƙuraishe ne. Kun ga ana gadon ɗaukaka sun gada, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama wane ne shi? Baƙuraishe ne. Amma shi Bilal ba habashe ne, baƙi ne. Saboda haka ba nan ake dubawa ba, waye mumini, waye mai imani. To in ma ba mu kai ga wannan ba, ga ƙaramin misali. Yau a zo a ce wane babansa shi ya fi kowa kuɗi a garin nan, ko shi ya fi kowa mulki a garin nan, ko shi ya fi kowa asali a garin nan. Sai ga wanda kuma shi ba ɗan kowa ba ne. Da aka zo masallaci, tunda duk musulmai ne misali, da aka zo masallaci sai aka tsaya za a yi sallah. Shi ɗan gidan manyan mutane sai aka ce ya wuce gaba a sallar magariba. Ba ana karatu ta bayyane ba? Don Allah in ya san bai yi ba zai wuce? Da ce ha alaga ta malam, bismillah bismillah. Ɗan talaka shi zai wuce ya yi sallar nan. Duk da girmansa da asalinsa da abin da ya gada na daraja, ya isa yi ruku'u ne sallarsa ta karɓu? Ɗan talakan nan da yake gaba bai ruku'u ba? Eh, wanda ya riga limami ruku'u ko sujada ko wani abu a cikin sallah, yana da sallah? Sai ya jira wa liman, komai kaskancin liman, komai rashin asalin liman. Ba ina nufin rashin asali kamar in muka duba babin juma'a cikin littafin mai na fikihu, ba ina nufin rashin asali wanda aka same shi ta hanyar zina ko ta mummunar hanya ba, a'a, dukiyar ce dai bai da ita, mulkin ne dai bai da shi, amma yana da imani, to shine babba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ba dalili ba ne da suke kawowa cewa ba za su yi imani da Annabi Musa da Annabi Haruna ba don su sun fito daga Banu Isra'il. Banu Isra'ila kuma asali su ne Fir'auna, tunda shi ba kibɗe ne. Shi abin nan su suke wulaƙanta Banu Isra'il. Su suke wulaƙanta su, su suke karya su, su suke bautar da su. Wai yau kuma a ce ga ɗan Banu Isra'ila ya zo shi ne mai mana wa'azi. Allah ya sauwaƙe. To abinda nake so mu ƙara fahimta a nan ‘yan uwa musulmi, duk al'ummar da suka riƙi Allah Allah ba zai wofantar da tarihinsu ba. Duk waɗanda suka bi Allah, suka yi wa Allah hidima, Allah ba zai wulaƙanta bayansu ba, sai dai in su bayan suka kirkiro da wani abu kuma wannan tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
To kun ga shi Fir'auna a yau in kuka dubi tarihi za ku ga wata kabila mai suna kabilan Fir'auna? Sai dai Akbar. Su Akbar su ake ce musu Coptics. Coptics, Coptics. Su wasu irin kiristoci ne wadda asalinsu jinsin Fir'auna ne. Su suke Egypt, su suke Sudan, kamar yadda ake da ainihin wato kiristocin Orthodox wanda suke na asali a ƙasar Ethiopia da kuma ƙasar Rasha da su Ukraine nan da ake yaƙi a yanzu. To amma Yahudawa duk da dai ba mutanen kirki ba ne, amma da an faɗe su ai an san su. Da an faɗe su an san su. Amma da an faɗi Fir'auna fa sai an fara maka kame-kame, sai an fara shigar da kai wani karatu kuma na daban. Saboda me? Saboda ya ci ya cinye, ba albarka a cikin rayuwarsa. Allah ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, duk abin da za mu yi, mu yi abin ƙwarai, sai Allah ya rayar da gidajenmu. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Na'am, Allah madaukakin sarki, ina ne? Faqalu ko?
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Ci gaba.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Allah ya ce bayan sun yi wannan kalma ta rashin imani da yadda da kuma wofantar da kiran da Annabi Musa da Haruna suka yi musu, sakamakon ganin cewa su suna da wata daraja a kansu, fakazzabuhuma, sai suka karyata su, suka karyata wannan sako na Annabi Musa da Annabi Haruna. Fakanu, sai suka kasance minal muhlakin, cikin waɗanda ake halakarwa. Ma'ana Allah ya yi fushi da su, su ma Allah ya halakar da su. Kaga duk in ka bi labarin, ƙarshen mai karyatawa baya kyau, ƙarshen mai faɗa da Allah baya kyau, ƙarshen mai musun annabcin annabawa bai kyau. Saboda haka duk wanda ka ji an tserar da shi, ya rabauta, ya yi kaza, ya yi kaza, ya bi Allah ne. ‘Yan uwa musulmi, kada mu mance karatunmu fa a cikin suratul mu'minun ne. Kada mu mance farkon fa, qad aflahal mu'minun. Kada mu mance abin da ya zo bayan an jera mana sifofin mu'minan fa, allazina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Wannan fa duk ana tattalin mu ne, ana kwaban mu ne, ana jan hankalin mu ne, kada mu bi tafarkin irin waɗancan mutanen annabawan da suka karyata annabawansu aka halakar da su. Don me? Don mu gaji wancan aljanna, don mu shiga wancan gidan ta aljanna. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Bayan halakar da mutanen Annabi Musa da Fir'auna, Allah ya ce walaqad, hakan nan kuma hakika, ataina ay a'taina, mun bayar Musa alkitaba, mun ba Annabi Musa littafi, yani at-Taurat, shine mun bashi littafin at-Taura. Mun bashi at-Taura bayan an halakar da makiyansa wanda suka karyata shi, la'allahum yahtadun, tana yiwa su shiriya, wato ma'ana su shiryu da ainihin wato littafin nan da dokokin da ke cikin wannan littafi na at-Taura, littafin Annabi Musa alaihi salam. Saboda me? Sun bace, sun saki hanyar Allah, sannan kuma Allah yana ƙaunar bayinsa. Wato ‘yan uwa musulmi, ƙaunar da Allah yake mana ba ta misaltuwa. Shi yasa yake aiko mana da manzanni, shi yasa ga littafi a hannunmu. Saboda me? Da mutum ya ji zai kauce, in ya bi karantarwar littafin nan sai ya dawo kan hanya. Da mutum ya ji zai kauce, da ya bi karantarwar annabawan nan sai ya dawo kan hanya. Wannan ƙauna ce. Da Allah baya wannan ƙaunar gare mu, da ya ƙyale kowa kawai ya je duk abin da ma zai yi.
Alabashi in ya mutu ya gamu da Allah. To Allah bai mana haka nan ba. Allah ka samu dace. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa a menene la'allahum yahtadun waja
ولقد آتينا موسى
fakanu
ولقد آتينا موسى
Musa alkitaba ko la'allahum yahtadun. Allah ya ce mun ba Annabi Musa littafi ne ainihin wato tana yiwa su shiriya daga barin ainihin wato bata su dawo kan hanya madaidaiciya. Waja'alna ibn Maryama. To lokaci yayi? To alhamdulillah, abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka ka sanya albarka a cikin wannan karatu, ka tasirantar da shi. Dukkan kurakuranmu Allah ka yafe mana. Allah ka sa alƙur'ani ya jagorance mu har zuwa gidan aljanna. Muna ƙara addu'a marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da su. Allah muna roƙonka ainihin mata da 'yan mata da zaurawa da ba su da aure, Allah ka ba su mazajen aure na ƙwarai. Allah muna roƙonka mazajen da ba su da mata Allah ka ba su na ƙwarai. 'Yan kasuwanmu Allah ka buɗa musu. Dukkan waɗanda suke wa addini da alƙur'ani hidima Allah ka san su, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi, ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa.